Tsaya kada ka wuce don dole sai ya amfane ka. Wai da gaske kuɗi kake so? Kuma ka zauna haka nan? Kai ka taɓa ganin kana kwance haka nan kawai mutum ya zo ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ɗaura ya baka? Ai ya kamata ka tambayi kanka kai ma, ko dai wani abu yake so ko kuma rayuwarka yake nema. Amma kuɗi, in kana buƙatar kuɗi, tarin dukiya wanda a shekarunka a rayuwarka ma baka taɓa ganin irinsa ba ko kuma baka taɓa samun irinsa ba, to sai na aikin tasrifi. Aikin tasrifin nan kuma akwai mayaudara, akwai 'yan cin amana a ciki. Shi ya sa muke ƙara fito da tsarin cewa duk mai buƙata ya mana magana a WhatsApp mu bashi tabbaci. Iya saƙonnin da mutane suke mana na godiya da sun ga dukiyansu ya isa. Bari mu tura maka da yadda aikin yake, ko kai da kanka ko mu yi maka, ko ka zo da kanka, ko kuma ka tura da kuɗin turare a yi maka aiki, duka ɗaya ne a wajenmu. Hakan zai ƙara baka tabbaci akan aikin tasrifi gaskiya ne, sai dai kaɗan daga ciki ne waɗanda suka san meye tasrifi kuma suke yi da gaske. Saboda haka muddin kana da buƙata, ka daina yin yawo kai ta tsalle haka nan, ka zo a nuna maka hanyar samun kuɗi. Ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka, ka kasance ɗaya daga cikin mutane wanda ake alfahari da su. Ina muku fata alkhairi daga naku Shehu Umar Mahdi. Idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta ta mai tara albarka, daure kai mana subscribe, kai share ɗin wannan sirri domin 'yan uwa su amfana. Al'ummar mutane, al'ummar Annabi Muhammadu, ina muku fatan alkhairi. Ni ne nan naku Shehu Umar Mahdi. Daga nan zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Wannan turare da kuke gani turare ne mai amfani wanda zai iya sauke maka sefa adadin miliyan 50 ko sama da haka. Naira zai iya sauke maka da naira miliyan 180. Haka zalika izuwa dala zai iya sauke maka rafa 170. To me kake jira? Madadin kai ta yawo kana ta nema, kana ta nema, kana ta nema a wulaƙanta ka, ka je Libya Larabawa su wulaƙanta ka, zuwa Algeria baka da wajen zama, ai ta kamo ku ana dawo da ku ƙasa, musamman mutanen Nijar. Ka zo ka sayi wannan turaren ko kuma mu tura maka wasu daga cikin turarukan ka saya, ka yi aiki da kanka ko mu yi maka, duk ɗaya ne a wajenmu, ko ka zo har inda muke mu yi maka aiki. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shehu Umar Mahdi. A daure a subscribing, a sharing ɗin wannan attajiri garnaƙaƙi ɗirkeken sirrin na wannan rana mai albarka cikin wannan wata da muke mai albarka. Ina muku fatan alkhairi, kada ka bari wannan daman ya wuce ka. Amma ka shawara da kanka da zuciyanka. Ina muku fatan alkhairi. Da yawa kuma suna cewa an yi musu aikin tasarrufi amma ba su samu dukiyansu, ba su samu kaza ba. To ba da mu kai aiki ba. In dai da mu kai aiki, ƙarya, har yanzu ban taɓa samun wanda ya fito ya ɗaga yatsa ya ce gashi mun masa aiki bai samu dukiyansa ba. Har yanzu ban taɓa samu ba. To saboda haka wannan abin alfahari ne gare mu, duk da ba girman kai, ba wani kuri, ba kuma wani dabara mu bace ko something haka. In Allah ya baka ya baka, in Allah ya hana ka kuma ba wanda ya isa ya maka wallahi. Ina muku fatan alkhairi. Komai yana da sila. Daga naku Shehu Umar Mahdi.